Imam Barbahari ya kawo abubuwa guda huɗu da yake tabbatar da in kana da wannan sifa guda huɗu kana son manzo Allah. Shine na farko shine ta'atuhu fi ma amara. Dole ka yi wa manzo Allah biyayya a cikin abin da ya umurta, ko da abin ya ci karo da abin da kake so ko abin da kake buƙata. Za ka fifita umarnin manzon Allah fiye da sha'awarka. Abu na biyu, tasdiquhu fi ma akhbara. Dole ka gaskata duk abin da annabi ya faɗa. Yana daga cikin alaman imani da manzon Allah, duk abin da ka ji an ce annabi ya faɗa, muddan ya inganta daga manzon Allah, to kana sallamawa ba tare da zaɓi ba, kana miƙa wuya kuma ka gaskata, ko da kuwa abin bai kama hankalinka ba, amma ka yadda tun da manzon Allah ne ya faɗa. Abu na uku shine wajtinabu ma naha anhu wa zajara, shine mutum ya nisanta daga duk abin da annabi ya hana. Yana daga cikin alaman son manzo Allah, a wayi gari duk abin da annabi ya hana, ko da kuwa kana son abin kana sha'awarsa, kakan daina kusantan abin, kakan daina sha'awar abin, saboda kawai manzon Allah baya so. Tunda ko annabi baya so, to kai ma baka so. Abu na huɗu shine wa Allah yi ubadullahu illa bima shara'a. Daga cikin alaman son manzon Allah ga dukkan mumuni shine ba zai taɓa yadda ya bauta wa Allah ba sai da abin da annabi ya shar'anta. Ya yadda annabi ya jagorance shi a sallarsa, bai yadda ya sallah sabanin ta annabi ba, bai yadda ya aiwatar da azumi sabanin ta manzo Allah ba, bai yadda ya aikata aikin hajji sabanin ta manzo Allah ba, kai daidai da tufan sawansa ba yadda ya saba da ta manzon Allah. To wannan duka yana daga cikin wato abin da yake nuna alaman mutum na son annabi. Idan wannan abin guda huɗu wani ya saba masa, wallahi in zai kwana yana da'awar son manzon Allah, wannan soyayya ta banza ce, saboda kasantuwar me bai dace da abin da shi manzon Allah ya yarda da shi ba. Saboda san manzon Allah ba baki yake ba, san manzon Allah yana cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, daga cikin magana da aiki. Ba ka gani idan kana son mutum sai ka ga har koyi kake da tafiyarsa, kana koyi da irin shigan da yake yi. Yau idan ka kalli matasa za ka ga wani yayi wata aski, idan aka tambaye shi sai ce ai askin wane ne. Ya aka yi wannan askin? Saboda tsananin soyayya da yake ma wannan mutumin ne yasa yayi aski da wannan askin, koda kuwa askin ya saba wa shari'a, zai iya irin wannan askin domin ya koyi da wannan mutumin saboda ƙaunar da yake masa. Wani yana iya yafe maka a sadda ya yafe maka laifi saboda ya fahimci cewa club ɗinku ɗaya a ƙwallo, sai ce ya yafe maka. A tunda club ɗinmu da ya kaka damu. Me yasa? Saboda soyayyen da yake ma wayannan mutanen. To dan Allah idan za a nuna ma wasu fajirai, fasikai, in duniya, mawaka irin wannan soyayyen, mu ba za mu nuna wa manzo Allah irin wannan soyayyen ba? Yana daga cikin alaman son annabi jin cewa kana kin din mai kin annabi. Duk wanda ya haɗa jibi da nuna ƙiyayya ga annabi baka ƙaunansa. Wannan dalili yasa ba ma son kafirai. Me dalilin da yasa ba ma son su? Saboda kasantuwan ba sa son manzon Allah. Ba ma son kiristoci, ba ma son Yahudawa, ba ma son yan bid'a, saboda sun saba wa sunnar Manzon Allah. To haka wannan shine ka'idar. Idan mutum ya saba ma wannan ka'idar, to na rantse da Allah ana iya yin munafinci a soyayyan kowa, amma ba a ta manzon Allah ba. Kana iya mago-mago kai munafirci, kai yaudara a soyayyar kowa, amma soyayyar manzon Allah tafi ƙarfin yaudara. Wallahi inda gaske kana son manzon Allah, wallahi sai an gan shi tun daga tufarka har zuwa sha'anin rayuwarka baki ɗaya ake iya gane cewa kana son annabi. Kun bai ji abin da ke? To shi yasa kowa zai iya da'awar yana son annabi, amma ba kowa ba ne yake son annabi da gaske. Kowa zai iya da'awar yana sallah, amma sallar kowa Allah ya karɓa? Kowa zai iya azumi, azumin kowa Allah ya karɓa? Kowa ne in ka gan shi a masallaci Allah ya nufa? Kowa ne in ka ga yana azumi Allah ya nufa? Kowa ne in ka gan shi a aikin hajji Allah ya nufa? To yadda ka fahimci cewa duk wani abu na ibada ba duka mutane ba ne suka nufi Allah, to haka a soyayyar manzo Allah ba duka mutane ba ne suka tabbata masoya manzo Allah. Akwai masoya na gaskiya, akwai na bogi.
To sai ka nemi tsaron Allah. To shi yasa a cikin jawabi da ya ce, to kaga tasdiquhu fi ma me akhbara, ai an ashiya'in min umuril ghaibil madiya. Ka gaskata manzon Allah a cikin abin da ya ba da labari daga al'amura, daga cikin al'amuran gaibi wanda suka gabata. Annabi ya faɗa sai ka yadda. Wal mustaqbala, da kuma abin da ake sa ran zai zo nan gaba. Yanzu mafi yawancin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai labari, su fa sahabban yadda kawai suka yi, amma ba su ga abin ba. Wasu abubuwan mu ne ma muke gani yanzu, amma su a lokacin tunda Annabi ya gaya musu, ba wanda ya ja, ba wanda kuma ya shakka, dan sun yadda duk abin da ya fita daga Annabi wala babu kuskure a cikinsa. So amma wani saboda ƙinsa sunnar Annabi ko ƙinsa da hadisan Annabi, Allah Allah yake ji an ce abin da aka rawaito manzon Allah an samu kuskure, ya samu abin suka. Ba haka ba ne? Allah Allah yake yi saboda irin ƙin da yake wa Annabi. Ya cire wa annabin rawaninsa na fassara Alkur'ani da yin jawabinsa, shi kuma an waye gari yanzu ya nasabta kanshi akan matsayin shine kuma zai wa al'umman musulmi jawabin abin da Allah ya saukar wa Annabi. To kaga wannan ba yi da bambanci da wanda yake da'awar wa annabta. An bayyana abin da kyau? Yanzu akwai abubuwan da Annabi ya ba da labari na gaibi, wanda abubuwa ne da suka gabata, ko wanda abin da ake sai yanzu misali, dukkaninmu nan babu wanda yake da wani labari kafin zuwa manzon Allah game da gwagwarmayan Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa, Annabi ne ya ba da labari ta hanyar wahayin da Allah ya masa cikin Qur'ani. Ya ce Annabi Musa ya ɗau sanda ya buga akan teku, ta rabe gida biyu, kuma da ta rabe suka hau suka wuce. Wallahi in ba Qur'ani ya gaya mana wannan ba, wallahi ba wanda zai faɗa mana mai yadda. Yanzu ba al'amuran da suka wuce ba ne, mun gani ne, to amma mun yadda tunda Allah ne ya saukar wa Annabi cikin Qur'ani, muka yadda cewa hakan ta faru da Annabi Musa. Mun yadda cewa Annabi Salihu ya roƙi Ubangiji ya sa taguwa ta fito daga cikin dutse, dutse ta yi naƙuda ta fitar da taguwa. Wallahi in ba Allah ya faɗa ba, ba za mu taɓa yadda ba. Amma dukkaninmu akwai wanda ya ga, akwai wanda al'amarin ya fara a gaban shi, amma mun yadda da wannan. Saboda me yasa muka yadda? Imaninmu da Allah da manzansa, cewa Allah ba zai karya ba, manzon Allah ba zai karya ba. Amma al'amari ne wanda kai ma ka san bai kama hankalinka ba. Ko ka fahimta? Al'amari ne da dole maganan imani ake, amma ba maganan wa, tunda ai abin da ke kama hankali shine abin da ka iya gani ya faru din, ko kuma abin da dama yana yiwuwa. So duk wa'innan abubuwan da na lissafa, tun daga kan ishu ɗin Annabi Musa da wannan Annabi Salihu da kuma Annabi Nuhu da ya hau jirgin ruwa, Allah ya ce idan zai gudu a jirgin ruwa ya ce bismillahi majriha wa mursaha, muka yadda. In zai hau, in zai ƙara gudu ya ce bismillah, in zai tsaya ya ce bismillah, in zai kwana ya ce bismillah. To ya aka yi wannan abin ya yiwu? Ya aka yi Annabi ya ba mu labarin mutanen da suka yi baccin shekara 300 da wani abu a cikin kogo muka yadda, kuma ga ta yutula ila yawmil qiyama yana cikin Qur'ani? Da Allah kai zai kama hankalinka? Magana ake ta imani dan baka a wajen. Shi yasa Allah da ya tashi ba wa Annabi labarin abin da ya faru tsakanin renan na Maryam da Annabi Zakariya, sai ce wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yaktasimun. Yace kai Annabi Muhammadu baka nan fa a lokacin da suke jefa alƙalman su suna tunanin waye zai reni Maryam, kuma baka nan a lokacin da suke husuma kan cewa kowa yana da awon shi zai rene ta. Kawai ta hanyar wahayi ne aka gaya wa Annabi, shi ma ya yadda, kuma shi ma ya kawo mana muka yadda. To yanzu wannan ba yana daga cikin gaskata Annabi ba? To idan ka gaskata Annabi akan wannan al'amari da ya wuce, al'amari ne da ya riga ya wuce, an haifi Annabi Isa ba uba, waye sai za a haife shi ba uba ka yadda? Kawai amsa shine zina aka yi. Duk wanda ka ji an ce an haife shi ba uba, to amsar da zaka bayar ƙarya kake, zina aka yi aka haife ka. To amma aka faɗa mana cewa an haifi Annabi Isa babu uba, kuma annabin Allah ne, muka yadda da gaske ne na Maryam ba zina ta yi ba. Wa ma kanat ummiki bagiya. Dan Allah akwai wanda zai baka labari ka yadda in ba Allah ba?
Wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Yanzu wa'innan abubuwan da muka lissafa al'amura ne wanda kai ba zai kama wa hankalinka ba, amma ka yadda wanda khariqul lil ada ne, babu wanda ya taba faruwa da shi duk duniya in ba Annabi Isa ba aka haife shi ba uba, kuma ta zauna daram cewa ba zina ta yi ba. Domin a daga cikin maganar da mutanen Maryam suka yi, cewa suka yi ya ukta Harun ma kana abuki ra'a sau'in. Dan daga cikin zaton da suka fara yi shine ko fasikanci ta yi. Suka ce babanki dai ba mutumin banza ba ne. Ma kana abuki ra'a sau'in, domin babanta babban mutum ne mai daraja ne, yana cikin manyan mutanen da suke kula da Baitul Muqaddas, baban Nana Maryam. Sai suka ce to ai babanki ya muka ganki da yaro, babanki ba mutumin banza ba ne. Sannan wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ma ba karuwa bace, bare a ce kin yi gadon karuwanci. Ya aka yi ke muka ganki da yaro kuma mun san ba aure kika yi ba? Shine fa asharat ilai, sai ta yi nuni ga yaro a jariri. Kai ka taba ganin yaro yana jariri yayi magana? To nuna mu wanda ya magana. Amma ba ka yarda ba. Sai ce kala inni Abdullahi ataniyal kitab, ya ce ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi. Wannan fa labari ne ba ma a wajen, amma mun yadda ko mu yadda ba? To mun yadda ne saboda mun gani ya kama hankalinmu, ko kuma mun yadda ne saboda kawai Allah ya faɗa? To wannan yana daga cikin al'amuran da suka wuce ko? To haka nan wal mustaqbala, da al'amuran da za su faru nan gaba. In ka yadda wancan ya faru, to duk abin da zai faru nan gaba Annabi ya faɗa, kuma da gaske ne zai faru. Shi yasa a cikin abin da Annabi ya faɗa akwai abu ƙwaya ɗaya wanda kake gani ya saba wa abin da Annabi ya faɗa? Babu. Yanzu akwai wata magana da manzon Allah ya yi, ya ce idan kiyama ya zo kusa da boda, aka kusa tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa garin Makka da Jaziratul Arab za su zama magudanar ruwa. Zai zama na cewa garin Makka zai koma kore, ruwa zai yawaita a garin Makka. So magana nan da ake maka shekara 20 baya ma babu wannan labarin, babu wannan abin a Makka. So amma yanzu fa ka je ka mai sacin yanzu a cikin YouTube ko a ina ne a nuna maka garin Makka yanzu, da masu ba ma sai kaje, masu zuwa Makka ma yanzu sun shaida har ambaliyar ruwa yanzu ana yi hawa, ana yi a garin Makka. Ruwa wanda za a ga shekara sai ta kwashe cirba musu ruwa ba ma. Ba shine Allah ya kira ta ya ce biwadin gaira zizar'in inda me inda baitikal Muharram, waje ne wanda ba a iya shuka saboda ba ruwa. Garin Makka yana daga cikin gari tilo wanda bai da wa, bai da teku, bai da teku. Amma wannan abin ko da shekara 20 baya ma fa ba wannan abin da ake lissafin shi, amma yanzu kuma gashi a kai shi. Yanzu gashi an wayi gari garin Makka yanzu ka je ka ga gurare da suka zama kore yadda Annabi ya faɗa, sawa'un bi sawa'in, babu kuskure. To ya aka yi haka ya faru? Saboda labari ne da ya bayar, wancan labarin da ya gabata da gaske ne, kuma abin da ya zai faru nan gaba ma da gaske ne. Alama ce daga cikin wa alamomin tashin wa tashin kiyama. Eh, to menene za mu yi shakka a cikin abin da Annabi ya faɗa? Duk abin da ka ji Annabi ya faɗa sai dai in baka fahimce shi ba, amma haka abin yake, haka abin yake. To shi yasa yake cewa fa yusaddaqu fi ma akhbara bihi sallallahu alaihi wasallama, sai mutum ya gaskata cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wa huwa la yandiku me anil hawa. Annabi ya ce shi annabin baya magana akan son zuciya. Duk abin da ka ji Annabi ya faɗa haka ne. In huwa illa wahayyuha, duk abin da ka ji ya faɗa to wahayi aka masa, aka gaya masa, haka ne abin. Amma babu wani abin da ya shafi kai magana ka ga manzo Allah yayi magana ta saba. Yana magana zaka ga cewa haka abin yake. Fa akhbaruhu sidqun wa yaqinun. Duk labaran da Annabi ya faɗa gaskiya ne, kuma akwai yaqini a cikin sa. Sidqun wa yaqinun la yatadarraqu ilaiha shakkun idza sahhat anhu. Ba yadda za a yi kaga shakka ta ɗursu a cikin abin da Annabi ya faɗa In dai daga wajen Annabi yake, sai dai in bai inganta ba. Amma duk abin da ya inganta ga Annabi, to za ka ga shakka babu wannan magana tana nan a yadda take, kuma a haka za a batta. Saboda mu haka muke yanzu, babu wani magana da ya inganta daga Annabi wallahi da za mu soke ta. Wallahi ko ba mu gane ba, to mun gane kawai magana Allah ne.
To, assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Wannan ita ce rana na biyu na ci gaba da ayyukan mu a wannan fili namu da muka so mu gabatar da project na makaranta. Kamar yadda muka alƙawaranta kuma muka nemi gudunmawa wajen mutane domin gabatar da wannan aiki na makaranta ta haddan Alƙur'ani mai girma a wannan unguwa. So kamar yadda muka gaya muku, aiki ya kankama, za a yi hawa ɗaya ne. Kun ga yanzu an gama ɓangaren fitar da ajujuwa, kana ganin can kuma masu aikin haskotuna suna fitar da wajen, tunda muna so mu samar da kaman bodi nan gaba. Suna fitar da wajen menene, wajen kwana a can wajen. So muna sa ran insha Allahu ta'ala aiki ya kankama kuma aiki ya sauri gwargwadon dai gudunmawar da mutane ke bayarwa. So idan muka duba wannan aiki nan, an kammala haƙawa, to abin da ya rage yanzu a zo a fara sa rodi. Idan aka sa rodi, sai a zo a fara wato saka wato kankare kenan. Idan muka duba za mu ga ga yadda wajen aka fitar da shi gwargwadon yadda abin yake a cikin tsarin zane. So kamar yadda muka sha faɗa, wannan wani aiki ne wanda za mu gabatar wa kanmu. Idan Allah ya taimake ka ka saka kuɗinka domin a yi wannan aiki na alkhairi, in aka karanta harafi ɗaya na Alkur'ani kana da lada ila yawmil qiyama. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar, duk abin da kuka ce na alheri, Allah ya ce za mu mayan muku. So muna fata wayanda suka ba da gudunmawa don gabatar da wannan ayyuka, muna fata Allah ya mayar muku, ya ninninka muku, ya sanya muku wannan a mizani, ya zamanto hujja gare ku na shiga aljanna. So wannan shine aikin kamar yadda kuke gani, rana na biyu kenan. Idan sun gama, kawai abin da zai zo ya fara faruwa shine rodi. Kuma yanzu akwai ayyuka da yawa a ƙasa, muna buƙatar duwatsu, wanda muna buƙatar yashi, yashi kawai tantaya wanda ake cewa hoho, yana buƙatar 250,000. Shi kuma dutse muna buƙatar 120,000. Kaga in ka lissafa kusan 400,000. To wannan babu shi a ƙasa. Sama blocks ne muka siya da siminti. To muna buƙatar ƙarin gudunmawar mutane domin ci gaba da wannan aiki. Shi ma rodi wani abu ne mai zaman kanshi wanda shi ma muke lissafi. Ɗazu muka gama, kuma zuwa anjima muke so mu samu result na rodi adadin na nawa za a siya. Wancan lissafin na dutse ne kawai. So muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Masu buƙatan su taimaka, za mu iya baku account number domin taimakawa. Account number mu shine kamar haka: 000 sai 9899393, 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari faɗa da Hausa: 0009899303, 0009899303. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Wanda yake buƙatar ƙarin jawabi zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar 090 31 69 24 24. Wannan WhatsApp ne, zaka same mu kai tsaye 24 hours. In kai magana za a saurara maka. 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, in Allah ya yarda ko ina kake za mu yi magana. Allah ta'ala muke roƙo ya ninninka mu wanda ya sa kuɗin shi a cikin wannan al'amarin da alkhairi. Allah kuma ya yawaita mana masu taimaka, don akwai buƙatar taimaka. Muna so kafin azumi ya zama aikin nan ya tashi. Allah ta'ala ya sanya wannan ayyuka a mizani.
Allah ya mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.